إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake dawo da mu a wannan karan domin gabatar da wata nasiha ko lakca mai taken bawa ilimi lokaci gaba ɗaya, wanda a yau muna 27 ga watan Rajab, shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya daidai da 8 ga watan biyu shekara ta 2024 na saniya. Bayan kammala littafin da muke gabatarwa a wannan rana, i'tibarul masalih wal mafasid ad-da'wiyyati bain al-haqiqiyyati wal wahamiyya, da Allah ya taimake mu muka kammala wannan littafin kafin mu sanya wani insha Allah zuwa darasi na gaba. Bal mun sanya wani kawai bai kasance a ƙasa ba ne, ba zo da shi ba, shi yasa muka ɗage zuwa sati mai zuwa da izini na Allah subhanahu wata'ala. Shi ne muka ga dacewar zaburar da juna wajen dagewa akan neman ilimi na addini. Da haka za mu yi bayani ne insha Allah a taƙaice akan buƙatuwar ɗaliban ilimi gabawa ilimi gaba ɗaya lokaci. Ka kula, buƙatuwar ɗaliban ilimi, in ka kasance cikin almustafiduna wanda suke neman fa'ida ta ilimi, kana da alkhairi. Ba zai yi kai ka ba da lokacin ka gaba ɗaya game ba ga ilimi ba, sai dai wani lokacin. To shi ma wannan da akwai alkhairi, amma wanda muke magana ba da lokaci gaba ɗaya ga ɗalibin ilimi, kuma mafi yawanci wanda yake da wannan damar sosai shine wanda bai yi aure ba, wanda bai shagaltu da wasu al'amura na aure ba, musamman yara kafin balaga da wanda suka kasance bayan balaga kafin wasu nauye-nauye su hau kansu. Da haka wannan karatun zai fi ƙarfi a kansu, kuma za su fi samun fa'ida a kan wannan batu da za mu kawo insha Allah. Muna fata Allah subhanahu wataala ya fa'idantar da mu baki ɗaya. Lallai mu san cewa ɗalibin ilimi a wannan zamanin yana rayuwa a cikin abubuwa na shagaltarwa na rayuwa da ababen da rayuwa kuma take buƙata, ci da sha, sutura, da kuma wasu al'amura da suke rikicewa. Manufa yanzu na tsaya neman ilimi kawai, yaya mustaqbal ɗina, fica ake cewa, zai kasance gaba ya gaba na tsari abubuwan da za su kasance a rayuwata. To wannan shi ne yake sanya mutum da dama ya fara neman ilimi ya yanke. Shi yasa malamai suka ce lallai wannan yana sanya ɗalibi yana ɗalibin ilimi ya dage da rana waje neman arziki, da daddare wajen hutawa. An gane? Da rana ya tafi neman arziki, ya tafi gidan fiye wata ya aiki, ya yi ni yana ƙulle-ƙullensa da ɗaukar ruwa da loda akan mota, ya tafi ina ya tafi.
Na'am. Na'am.
To da dare sai ce ma ai Allah ya ce waje alnan laila libasa.
Mun sanya dare ya kasance libasa, tufafi. Waja'alna nauma me subata, mun sanya bacci ya kasance hutu. To da haka shi Allah bai yi shi jiki wanda baya gajiya ba, tunda zai gaji to zai me zai huta. To da haka waɗannan ababen shine ɗalibin ilimi wanda yake son ilimi yake zargar kansa da cewa yaya zai samu lokaci isasshe wanda zai ba wannan ilimin, domin me ya samu abin da ya dace na wannan ilimin, da nemansa daki-daki, da haɗa yanki-yanki na ilimin, da kuma haddace abin da ya dace a haddace shi, da kiyaye abin da ya dace a kiyaye shi. Malamai suka ce ɗalibin ilimi a wannan zamanin yana da dama da waɗanda suka gabata ba su samu ba. Kana zuwa kurmi inda kuɗinka za ka sai littattafai da yawa, wanda a baya an ce Sahihul Bukhari, yanzu za ka zo da volume ɗaya ko? A wancan lokacin za ka to da Sahihul Bukhari sai ka wata ƙilka lodo a jaki, kitabu kaza ka ɗore shi, ya fi wannan volume ɗin girma saboda takaddun da yadda aka rubuta kitabu kaza, ka to kuma wani wajen ma ya yayyage, sai kana neman na ɗan uwanka mai aka rubuta ka ɗan ƙarin bayani ka makale a jikin wannan fata ko wannan takarda ta wancan lokacin. Amma yanzu alhamdulillah gashi nan a fili, ɗalibin ilimi ana karatu a wata jihar, a wani wajen, kai a wata ƙasar, yanzu nan zai bibiya, za ga kamar gashi ga malamin. In yana son yin tambaya yanzu yanzu nan zai tambayarsa kamar yana wajen malamin kuma ya bashi amsa. A yanzu haka wanda suke sauraron mu daga wajeje da dama, duk yana daga cikin albarkar yanayin da aka shiga da amfani da ci gaban duniya wajen hidimta addini da ayyuka na alkhairi cikinsa. To kaga ɗalibin ilimi na wannan lokaci yana da waɗannan damammakin masu yawa da hanyoyin neman ilimi cikin sauƙi wanda na baya ba su da shi. Wani magabaci ya ce ɗibtu almashriqa wal maghriba, ya ce na kewaya mahudar rana da mafaɗar rana, gafashin duniya da yammacin duniya, duk ya kewaye. Ame akan jaki, akan raƙumi, wasu wani lokacin ma ƙafa. Daga Kano zai tafi Wudil, ba shi ma da jaki ba waye, kawai sai nufi hanya. Kai kake ganin nisa wajen, kafin azahar, kafin 12 ya je Wudil. Ala asuba ya ɗau hanya, kafin 12 ya je. Kuma yana zuwa abin da ya je yi zai tsaya ba kai ka je a gaje sai kai kwana 3 baka amfani ba. Shi ya je abin da ya kai shi zai yi. Amma kai yanzu alhamdulillah a mota, kai a mashin ya zo nan da za ka ce mai da wani karatu da za a yi, wani babban bijimin malami ya zo yana Wudil, yana da kekensa lafiyayye, ba zai je ba, ba da kuɗin mota. Mai mashin ma zai ce kai ai ina ya yi nisa, ma saurara ba za a yi live ba, eh za mu bibiya. To wannan ne irin waɗannan hanyoyin su ne suka raunata ilimi. Yanzu kwamfuta, kai ka ce Google, wani hadisi kake buƙata ko wata matsala, kana rubuta da Larabci da Turanci da Faransanci, su ne yaren da suka fi yawa. To kana tura matsalar sai a dawo sai a baka amsa. To amma matsalar inda take, wannan saukin ya zama wahala. Don lokacin wanda ya baka amsa baka san waye ba, wataƙila abin da ya gaya ba ƙarya yake, ba daidai ba ne, ya gaya ma san zuciyarsa ne.
Amma kai ana ma magana suka ce ai halal haram ana ka saba a zo kawo ka, sai a shiga website din gan a danna, ka gani ko? Sai ka gani, sai ga Kardawi ne ba da amsa, ko Muhammadu Yusuf ne, yan Boko Haram da makamantansu. Sai ga a to ai wannan mutanen, a to ai a Google, to Google an gaya ma wani mutumin kirki ne, shi komai ya haɗe ne. An gane? Wani lokacin Google ma za ka yi mamaki. Farkon yaƙin Gazan nan na danna ina son na san me ke faruwa, Google wani yema ya ce muna girmama ka, muna girmama yadda kake ma'amala da mu, ka kiyaye kaka shigar da kanka cikin hatsari. Wallahi abin da ya turo ke na Google ko daga tambaya me ke faruwa. Na ce to kaga da yake Google dan arne da shi kansa baya so a san me ke faruwa bisa gaskiya. Wallahi wannan yemin yana girmama ni, bai dace ba irin waɗannan ababa kamar da AI chatting ko na taɓa rubuta to a cikin mazabobi na musulunci wacce ce mazaba ta daidai? Suka ce muna girmama ka, al'amarin nan bai shafe mu ba, mu ba ma ba da shawarwari akan addini, don haka kakka sake irin waɗannan tambayoyin. Wani laba wani kira ko ana girmama ka. To da haka ka kiyaye Google, mutumin banza ne, ba wai mutumin kirki ba ne. Na'am, da wasu wajen za ka yi tambaya sai a kai ka website na manyan malamai, nan ne sai ka je ka duba. Allah ya taimake ka, arni ya ma aikin da zai hidima ga addininka. Sai ka duba Bin Baz ya ce, Albani, Ibn Usaimin, Sheikh Muqbil, duk ga sunan malamai kata-kata, manyan malamai sun faɗa. Kana buɗe wani hadda sautinsa, kana taɓa sai ka ji, sai ga me, sai ga alhamdulillah ka wadatu da waɗannan ababen. Wanda kwanakin bayan nan saboda a sake rikita addini sai aka fito da wata manhaja ta Haruna. Yanzu za mu sanya maganarsa ta kamar minti 5. Ita manhajar za ta riƙe yanayin magana Haruna. To duk abin da muka tura ita za ta karanta. Kamar yadda nake maganan nan, an tura rantsuwa za ka yi da Allah ni nake magana, alhalin ba ni ba ne, ta haddace. Ba za iya fitar da ra ta riƙe ita ba, ba za ta fitar da shi ba, tun da bana yadda nake tsantsayawa in ina magana haka za ta fita. Aka fara fatawa neman maganganu na manyan malamai, musamman Ibn Baz, Ibn Uthaymin, Sheikh Salih Al-Fawzan da makamantansu. Ana me ana yin wasu fatawoyi na san zuciya, sai ce ga abin da wani ya fada kawai sai a sako ma, kana ji da sauti sai ka yadda. To shine wasu ɗaliban ilimin su ma da suka san kwamfuta suka shiga, duk maganar da aka faɗa sai da suka zaƙulo ta suka ba da amsa akan cewa ƙarya ne. Sannan kuma suka haɗa sautin malamin, sai ce ana na'am na'am ana a Sheikh Saleh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin, na mutu lokaci kaza, kakku ɗau duk abin da na faɗa da aka ji daga gare ni sai kun same shi a wajen majiya ingantacciya kaza kaza, wassalamu alaikum. Sai ka ji kamar maganarsa su ne suka haɗa su ma don wai su nuna ma cewa wannan fasaha su ma sun sa ta ƙarya ne waɗannan maganganun da ake faɗi. Da haka yanzu ba laifi a iya kawo magana ta misali in za a yi amfani da wannan za a ce kaga ma malamin naku dan shi ma dan faira ne a gefe, sai ka ji ana magana faira faira, ce kai ai ma wallahi malam ne, wallahi wallahi shi ne. Sai a zo kai dawa kai wa haba ba ku je a munafunci kake ba, a sai a haɗa ku rigima. Saboda ne saboda an haɗa maganganu irin waɗannan maganganun. Allah ke mu. Na'am, da haka wannan ci gaban ya zama wajibi ma amfane shi inda ya dace. Na ɗaya mu shiga kai tsaye, malamai suna cewa innamal ilmu liman tafarraga lahu. Lalle ilimi wanda yake samunsa shine wanda ya bashi lokaci gaba ɗaya. In ka bashi lokacinka gaba ɗaya to shine za ka samu ilimi.
Amma in ka ba shi wani sashe na lokacinka, to ba za ka sami ilimi ba, sai dai ka samu wayewa cikin addini. An rawaito daga abin da ake rawaitowa daga Al-Khadar, wanda muke cewa annabi Hallu ko, annahu qala li Musa alayhi salatu wassalam, ya ce da Annabi Musa, amince Allah ya ƙara tabbata a gare shi, ya Musa, ya kai Musa, ya ce tafarrag lil ilmi, ka ba al ilmi dukkan lokacinka. Ya ce in kunta turiduhu, in kana son ka sami ilimin. Ya ce fa innamal ilmu liman tafarraga, domin ilimi ba mai samunsa sai wanda ya ba shi lokacinsa gaba ɗaya. In ka ba shi to za ka same shi. Wannan Imam Tabarani ne ya rawaito a cikin Al-Awsat, Allah ya gafarta masa. Amma a cikin ruwa da akwai Zakariya bin Yahya al-Wakkar, wanda Ibn Adi ya ce ya kasance yana ƙirƙiro hadisan ƙarya, yana cewa an faɗa alhalin ba a faɗa ba. Da haka ƙissar ko da bata inganta ba, za mu isti'inasi da cewa lallai abin da aka faɗa gaskiya ne, kamar yadda aka rawaito daga magabata suna cewa ilimi idan ka bashi yankinka sai baka yankinsa, in ka bashi gaba ɗayanka sai baka mafi yawansa, ba kai sai baka gaba ɗayansa ba. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Allah ce sama da kowanne ma'abocin ilmi da akwai alim wanda ya fi shi. Ibn Abbas ya ce har ilimin ya kai zuwa ga Allah subhanahu wataala. An gane ko? Da haka ilimi in ka bashi yanki sai baka yanki, in ka bashi gaba ɗayanka sai baka mai yawansa. Da haka malamai suka ce hakika duk wanda ya san menene ilimi da yalwarsa zai shaida cewa lalle neman ilimi ba a neman sa da me birahati aljism, ba a neman ilimi da hutun jiki. An tambayi Ibn Uthaymin, ɗalibin ilimi baya kiyamun lalaci kai wannan ba ɗalibin ilimi ba ne. Ɗalibin ilimi ba tashi da dare ya mawaza a karatu, ya ce shin wannan za a same shi kuwa? Za a same shi? Ya kwanta tun 11 sai ya ji as-salatu khairu minan nawm, sannan sai zai juye maza ya alwala ya to masallaci. Sai idan da sallah ka ga yana yin raka'ata alfajr, saboda bai samu damar miƙewa ba sai bayan ya ji as-salatu. Ɗalibin ilimi a wajen malamai da dama wannan ba ɗalibin ilimi ba ne, domin ilimi ba a samunsa da hutun jiki. Suka ce duk wanda ya nemi ilimi da ƙarfinsa da dukkan abin da Allah ya bashi, to wannan zai sami yanki mai yawa na ilimi. Shi yasa za ga wanda suke yin da gaske, ko da talakawa ne, yana son yin neman ilimin, sai shekara 2 ko shekara 1 yana neman kuɗinsa, yana ta haɗa banki. Nawa kake ganin zai tara? Yana kammala sai fasa banki, sai sa a juyo, sai a tafi neman ilimi, ba zai dawo ba har sai kuɗin sun ƙare. Kai ne kake tara don kai aure, don kai ka sai a daidai sau, don ka sai mashin, don ka ƙara abin nan jari, don kai kaza. Su ba don wannan ba, su amfanin kuɗin shine mai neman ilimi. In ba ilimin suna cewa ina ai ba rayuwa ma. Wani yana cewa da zai bar duniya ce abu biyu yake bashi takaici da barin duniya, ya ce zama gaban malamai da ɗaukar ilimi. Ya ce abu na biyu ƙiyamun laili. Mu kuma abin da suke ba mu wahala kira. Wani ana cewa ya mutu, inda ka san yana ƙiyamun laili sai ka ce ya huta. Yanzu ka ga ba shi ba ƙiyamun laili, kai kamar ka ce ma yana aljanna saboda bai wai yana ƙiyamun laili. Allah ya karɓa, shine inda abin yake. Malamai suka ce to lallai haƙiƙa mu muna da tsananin buƙata ga neman ilimi da ba ilimi gaba ɗaya lokaci, saboda ababe masu yawa da za a ambata. Na ɗaya, Su ne yawan kasratul munqati'ina anil ilm, yawan wanda ba ruwansa da haka ilimin addini. In kai ma ba ruwanka, wancan ba ruwansa, wancan da ƙarshe sai ka kasance malaman naku duk jahilai ne. Wanda ya ahalari bai gama ba a gaban malami, ya Ashmawi bai gama ba, to ba wanda ma ya fara, balantana a ce wani ya fi shi, dole ya zama liman. Aiko za ka ga wata da hayaniya da hauka, saboda ba abin da ya koya, ya fara shi ma ya daina. To amma da aka zo duk cikin kuma ba ma wanda ya fara sai shi ɗin, kaga dole ya zawo shugaban naku, shi zai ja ku a haka addini. Ya ce to saboda yawan wanda suke yanke wa daga neman ilimi, ya ce wa ƙillatul munqati'ina lil ilmi, da kuma ƙarancin wanda su kuma ba sa yanke al'amura gaba ɗaya su koma neman ilimi. Nan gaba ɗaya da an raja a neman duniya, saboda wannan ya zama wajibi ka nemi ilimi. Na biyu ba, saboda wanda suka yanke abubuwansu da uzurorinsu su mai su zo neman ilimi sun yi karanci, sun yi karanci. Yanzu wasu wajen da za a ce kamar wannan masallacin, a ce kawai an buɗe shi ne tun asuba, ko ka ce tun dare, kawai 24 hours a buɗe yake ana ilimi ilimi, sai daga ganin wancan masu zaman banza ne. Da unguwar za a yi sata sai a ce aje a tambayi wancan masu zaman banza, muna tuba su aje a kama su. Sai dai kana ƙala haddasa a ce DPO yana gayyata ka da Allah gaba ɗayan ku fito, an ce da wasu ɗalibai baƙi da suke sauka wajenka, wasu ma an ce ba daga Najeriya ma suke ba, to saboda haka ana so wasu bayanai daga wajen ku. An gane ko? Wannan kaga yana nuna me? Yana nuna rauninmu, rauninmu. Yanzu ka je inda ake ilimin, wallahi sai kai mamaki kaga ba neman ilimi muke ba. Mun je mun zauna inda karatu tun 3n dare ake fara, ba za a tsaya ba sai dab da za a yi kiran sallah na as-salatu da minti 15. Ana idan da sallar asuba an ɗora, ba za a tsaya ba sai ƙarfe 7. Ƙarfe 7 kuma ba wani abu za a yi ba, shan shayi za a yi. An ce shan shayi, wani ɗan shayi ne, ɗan ƙaramin kofi da ɗan biredi ɗan ƙanƙani. An yi wannan ana gama 7:30 an ɗora, an ci gaba da karatu. Ba za a tsaya ba sai 10, to lokacin za a karya. To in an karya sai a baka dama, in bacci za ka yi, in abin duk abin da za ka yi je ka kai. Amma ƙarfe 1:30 an dawo, ba za a tsaya ba sai ƙarfe 4, 3:30, sai a tsaya a ci abincin rana, a yi sallar la'asar. Ana sallar la'asar an ɗora kenan, sai dab da magarba da minti 15 a tsaya. Ana magarba an ɗora har isha, ana isha an ɗora sai ƙarfe 10, shi kenan kuma sai 3n dare ta gobe. Haka ake kullum, haka ce rayuwa. Amma wallahi wannan saboda mu yanayinmu na 'yan Najeriya ne, mun saba da irin yanayin nan. Wallahi ina gaya ma ta wannan lokacin mu yana mana ana dan samun wannan interval din wanda zaka iya bacci. 'Yan Najeriya ko fira ba ma yi da kuwa, sai dai ya yi kawai ka ja ba ya kaza zai ci balance, kawai bacci zai. Kuma lokaci dot na yi za a dinga banku gado gado, ɗaki ɗaki, sai kowa an fitar da shi, an koma masallaci an ci gaba da karatu. Amma tare da haka ka kula, su wanda suka fi mu naci da neman ilimin, su lokacin ba musu kaɗan. A wannan fada na gayawa, wani lokacin nan da za a ce a za a je an ba da kamar minti 20-30, su cikin minti 5 sun gaba sun da sun ci gaba. Da daddare na kana ganin ƙarfe da aka tashi aka yi ƙarfe 10, a wallahi wani ba zai ma ya kwanta ba sai kamar ƙarfe 1, ukun kuma ya tashi a ɗora da shi. Shi.
Kullum bacci awa 3, 4, awa 2 ya ishe shi kawai kullum. Haka ake tafiya. Kaga inda ake neman ilimi. Amma nan fa kai kana ka magarba zuwa isha, shi ma da wani lokacin sai an fara za ka zo. Wa aka mutanen uga suna ganin ka masha Allah ɗalibin ilimi, ai kullum sai ya je karatu. Wala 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 ɗalibin ilimi da kai. Bai daidai ba fa'ida a me a ilimi, mai neman fa'ida a ilimi. Shi yasa za ga wanda ba saba ba za su dinga ganin kai ɗin nan kamar wani sahabi, saboda kullum ba hutu sai kun zo karatu. Amma kuma su wanda suka san ilimi suna ganin cewa waɗannan fa ba da gaske suke ba. Allah wannan ma ni'imar ma muna gode wa Allah a kanta. An gane? Na'am. Sai matsala na ɗaya kenan, yawan wanda suke nisantar ilimi da kuma ƙarancin wanda suke yanke dukkan al'amura zuwa ga neman ilimi. Wannan ya sanya dole mu je mu nemi ilimi. Sai abu na biyu shine cewa da dama daga cikin manyan malamai ma'abota ilimi da tarbiyya a cikin garuruwa na musulunci, ƙasashe na musulunci, wajen al'amura na addini ba wanda suke lazamtar su wanda in sun mutu za a ce wani kwafinsa ne ko ya fi shi. Za ga in ya tafi sai dai a samu wanda yake ƙasa da shi, amma ba kamar sa ba. Kuma ka tuna hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta idza lam yubqi aliman ittakhadha an-nas ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bighairi ilm fadallu wa adallu. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Alƙiyama ba za ta tashi ba har sai ya kasance a duniya babu ilimi, babu mai ilimi. Allah bai baku mai ilimi ba, sai ka ƙoran mai ilimi shikenan, wanda zai zo bayansa bai kai shi ba, wanda zai zo shi ma bayan wancan bai kai shi ba, wanda har a dawo wanda mutane su riƙi manya-manyan malamai jagajigansu a maru'usan jahalan, manya ne amma jahilai ne su ba. Amma fasu ilo sai a tambaye su, tunda malami ne, malami ya hukunta kaza, fa abtau bi ghairi ilm, sai su fatawa ba tare da ilimi ba. Sai ce wato wannan dama ai kamar kai ne, wai ana tambaye ka hukuncin addini yana baka misali, kamar kai ne za a ce kaza, yaya kaza, eh ai kaza, to ka gani ai wannan ya nuna a addini ake magana. Ya ce to fadallu sai suka bata, wa adallu suka bata. To saboda wannan ya zama wajibi mu je mu nemi ilimi. Abu na uku, ƙarancin waɗanda suke kwaɗaitarwa da wanda su ma suke faɗaka ga wannan mas'ala ta neman ilimin. Ya ce fa'ala kasarati mai ya tahaddath an ahammiyatul ilmi, tare da yawan wanda suke bayanin mahimmancin ilimi wa talabi da neman sa, wa daruriyyati tahsili al-ma'arif, da dole ne a je a nemo sani na addini. Illa anna al-qalila minhum, sai dai kaɗan ne daga cikin su mai ya tahaddasu an darurati at-tafarruq al-ilmi, sai dai kaɗan ne daga cikin su suke bayani, suke kwadaitarwa akan me kawai at-tafarruq, neman ilimi kawai, ka bar komai. Za ka nemi ilimi da wani abu ba laifi, za ka iya samu abin da ka samu, amma ka bar komai ka tafi neman ilimi. Ka duba duk malaman nan magabata, za mu yi karatu guda na bayanin falala ta rihila wajen neman ilimi, tafiya wajen neman ilimi. Duk in sun gama ɗaukar ilimin mutanen garin sai su tafi kuma neman ilimi duniya. An kama da su Imam Bukhari, al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Dawud, al-Imam At-Tirmidhi, duk gaba ɗaya ta ambato masu su Imam al-Imam Ahmad, su Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, ba wanda ya zo na a garin su. In ya gama ɗaukar ilimin sai kuma ya ɗau hanya, in ya tafi sai an gan shi. Wataƙil inda ya je can daga neman ilimin har ya zama babban malami, sai ya zamansa a can. Haka Ake yawo duniya daga nan zuwa can wajen neman me? Neman ilimin addini. Saboda duk rayuwar ta sun sanya ta wajen me? Wajen ilimi, ilimi, ilimi. Da lokacin da in ka nema din, in Allah da ka kai wani mataki, kana zuwa za ga ba a wuce ka ba, za ga ba a wuce ka ba. Wallahi in kana neman ilimi daga baya ka zo neman duniya, sai ga a'a, Mujahid fa ta muka taso shi bai nemi ilimin nan ba, amma yanzu gashi a duniya bai fi komai ba kuwa, ko ba haka ba? Kuma ga ku a zuba ba mamaki zai zo wajen ka neman wani abu, kada ka je wajen shekara 15, 20, ka gyara su ba ka bata su ba, ka gyara su wajen me? Wajen neman ilimin addini. Amma shi yana nan har yanzu yana neman kuɗin kuma bai samu ba. To in ka kalli wannan sai ka gode wa Allah. Yanzu da wanda muka yi aji ɗaya da su a sakandare, har yanzu wasu ba su yi aure ba. Mun je duk mun yi buga-buga, mun buga can, an yi wa an dawo, kai wani budurwar ma ba shi da ita. In kai mai magana ce to shi kansa yanzu yadda zai ci ma yake tunani, balantana ya zance budurwa. Yana budurwa dole ta ce da ako da akwai walele, sai ita ma yana kashe mata kuɗi. Zuwa ɗaya, biyu, uku, wallahi daman budurwar shi ɗinta ya ƙare. Ko za ka zo baby, za ka to wai baby za ka to, eh yau za ka zo, eh da Allah ka to da shawarma. Ke da ba ke ko kuɗin Indomie ba baka da shi. Ba a yi wasa ba sai ka zo wajen Ibrahim ka ce da Allah kafin dai ƙarshen wata ni ma a taimaka mun ko 'yan 2,000 ce yadda za ka siya. In ka kai guda ɗaya ta ce aba ka san fa ba ni ɗaya yanzu dai 'yan gidanmu suna kallo zan cinye ni ɗaya, sai ka ce marwaciya ta ka tawa kanka ba ta kenan. Tun daga fara budurwa bala'i ya fara sa maka. Tun da aure ba irin na da ba ne, auren magabata ba a san wane da wane budurwa, wane Fatima, budurwa wane Hadiza, budurwa babu. Kawai ka gani bugu ne ɗauka, kawai a zo a yi magana, kawai a ba da sadaki an gama, magana ta ƙare, ba wani sa rana an sa wata 3, wata 6, shekara 1 har shekara 2, a wane ne kamun lokacin wani ya zo mai ƙarfi ya buge ka, sai ka dawo Allah ya isa. Ba a san wannan ba, kawai ka gani ta ma a yi magana an wuce wajen an ɗora auren, sai dai a hada ce wallahi Mujahid ce ɗazun nan wallahi aka ɗora ma aure ba Allah asa a ina aka Allah sa albarka masha Allah yanzu a hata eh wallahi tana gida na bata. Kaga anan zai ce dan rashin mutum ba amma gaya mana ɗauran auren sai a fara rigima ko su ba a san ma wannan ba. Allah ya gafarta musu da mu baki da. Saboda haka almuhim at-tafarruq wannan dalili ne na me na da zai sanya ka dage wajen at-tafarruqul ilmi. Abu na huɗu kuma, bawa ilimi gaba ɗaya lokaci shine yake sana'antar da ɗalibi, manufa yake sanya ɗalibi ya kasance mai ya kasance ƙwaƙwalwarsa a buɗe. Saboda in ka ba lokaci ilimi lokacinka, na ɗaya ka san fa ba za ka ƙoshi ba, kai ka sani ko a gida ake turo ma kuɗin ba za ka ƙoshi ba. Sannan na biyu, ka san me ya kawo ka. Yanzu nan Mujahid yana nan yana neman ilimi, da za mu kaddara a nan ma muke karatu tun safa har dare. In ya shiga gida za a aike shi kai nika, ɗauko markaɗe ko yara yin cefane wane ne kaga. Amma ya tashi daga nan ya tafi Kaduna, ya tafi can Chadi, ya je kamar ya je Sudan, sai su sati ma ba su waya da 'yan gida ba. Tun da yanzu da waya an yi kamar sati 2 sai a za Mujahid ya kaza kaza, muna ta kiran ka tun safe, ai ba a samu na sai da dare daga kamar 10 zuwa 11 lokacin yake iya buɗe waya, saboda yana ganin waya za ta cinye masa lokaci, yana da abin da ya kai shi. Na taɓa ba ku labari a nan da wani bawan Allah a nan tsallake yake ja'oji nan ta gyaɗi-gyaɗi wannan kwatas ɗin, babban ma'aikaci ne Abuja, ko ya karɓi hutun shekara guda zai tafi Sudan karatu.
Dan boko ko yana sha'awa addini, ya je ya koyi larabci cikin shekara guda, daman shekara guda ake. Sai ga ai ina ai addini ya dace koyi addini, yanzu ya iya yare, amma me zai yi? Zai sai hadda alkur'ani. Ya sake tura, hutunsa ya kare, ya dawo ya yi abin nan, aka sake cike masa shekara ta gaba. Ba za mu biya ka albashi? Ya ce eh. Ya koma. Da ya je, wallahi za ka yi mamaki, a ƙiyasa ya kai shekara 55, wallahi kafin ya shekara ya haddace alƙur'ani. In anan yake me zai haddace? Ko ji zuwa amma wata ba zai haddace ba, ba zai haddace ba. Wallahi ya haddace. Kuma yadda mutumin nan ake kiran wani abu al-ghibta, shine yanki ne kamar na hassada nake masa. Me gibda shine wani ka ganshi yana aikin alkhairi, kai kwaɗayin kai ma Allah ya baka wannan dama, amma ba tare da ya ƙwace nasa ba. Wannan musulunci ya yarda da shi. Kaga wani yana sadaka, kai sha'awa kai ma Allah ya baka dama irin wani kai ma kai, amma shi ma ya ci gaba da yin sadaka. Ita hasada kai ƙoƙarin me shi ya daina kawai kai kai, wannan ita ce hasada. Wancan na farkon ya halaka. To wallahi na yi wa wannan bawan Allah haka wannan fatan, abinda Allah ya jarabe shi da shi na mutuwa, wallahi kamar na yi burin damani ne a irin wannan shekarun. Wallahi bawan Allah na ya dawo gida, bai fi shekara 2 3 ba, na dawo hutu aka ce ai ya rasu. Ka kamar ya san lokacin rasuwarsa ta yi, saboda haka ya gyara tsakaninsa da mahaliccinsa. Nan ɗin ma da ya dawo, ko da yaushe daga ofis sai masallaci, karata alƙur'ani ko ya dawo aran ma. Ɗan boko ya dawo aran ma, ƙarshe ta yi kyau. Kaga wannan da bai yi tafarruq al'ilmi ba, ba zai iya larabcin ba. Da bai sake wannan tafarruq al'ilmi ba, ba zai haddace alƙur'ani nan ba a cikin wannan lokacin. Shine fa'idar wannan abu. Kuma ba wai sai mutum ya kasance mai ba, sai ya kasance yaro babba ma yana yi kamar yadda wannan yi. Sai Ibn Hazm da makamantansu duk suna manya suka fara neman ilimi, kuma Allah ya taimake su suka zama manya-manyan malamai. An gane? Saboda haka ba a girma irin wannan. Kaga in an yi at-tafarruq al-ilmi, sai kaga rayuwa ta albarka, kuma an samu ilimin, kuma ilimin ya kasance mai albarka, sai ga ka mutu a cikin wannan neman ilimin da aiki da shi. Haka nan abu na biyar, abin da zai sake sanya ma kaimi wajen neman ilimi shine inshigalu kathirin min talabatil ilmi bil muhimmi anil ahammi. Shagaltuwar da dama daga cikin ɗaliban ilimi bil muhimmi, da abu mai muhimmanci, qabla al ahammi, kafin wanda ya fi shi muhimmanci. Wajen neman ilimi da akwai abin da ya fi muhimmanci, shi zaka nema. Mai muhimmanci ka jingire ne shi sai ka gama mai abin da ya fi shi muhimmanci. An gane? Yanzu kama mutum ne zai angwanci, bai kama gidan haya ba tun da baya da gida, sai je ya siyo kuɗin, ya siyo rago ko sa na walima. Kaga walima sunna ce, abu ne mai mahimmanci, amma gidan shi ne mafi mahimmanci. Ka zo kai mana walima ba ci daɗi ba baka, ana cewa kai an ɗaura, yaushe za ka ɗau matarka? Kana wallahi ba a samu gida ba, wallahi ba da kuɗin kama gida. Ai ba abu mai mahimmanci mafi mahimmanci kai ba. Da haka sai ka fara mafi mahimmanci kafin ka zo mai mahimmanci. To shi ma ilimin haka yake. Yanzu da dama daga cikin ɗaliban ilimi da yake malaman su ma ba malamai ba ne. Abinda nake nufi ba malamai ba, eh, ba malamai ba ne na gaskiya. Yanzu ɗalibin ilimi ne zai zo wajen malami karatu, shi zai zaɓi littafin da za a biya masa. Zai zo ce wallahi kawai fadan yana da littafin nasa, zai zo, malam ina da Bulugul Maram, zan zo a danga biya ma. To Allah ya kawo ka. Kawai ya zo ya buɗa a biya masa. Amma bai arba wani hadis ba, bai Umdatul Ahkam ba, bai kawai ya zo ya tsallako ya karanta Bulugul Maram, me zai gane da Allah? Ya bi matakan da suka dace.
Bai dace, bai biyu su ba. Saboda haka wannan da shi da malamin duk ba su cancance su kasance ɗaliban ma ilimi ba. Malam zo a buga, malam zan zo a biya man Bulugul Maram. To masha Allah, kai arba wani hadis, eh, ka dan tambaye shi kan masail ya kawo lafiya lau. Umdatul Aghani ka tambaye shi ya kawo ma masail, to babu laifi, zo mi. Amma ka tambaye shi ya haka ya haka, a'a, haƙuri za ka yi ka siyo arba wani hadis. To ai malam ne Bulugul Maram ne da ni, to ni ne zan siyo ba? Eh, malam ne zai siyo littafi. Eh, malam cikin wannan wanda ake kawa daga Saudiya nan, wanda daga Saudiya ake kawa. Eh, kwanaki wani za a yi sauka Alƙur'ani aka bugo waya, malam ƙur'ani muke so a ba mu, za mu raba ɗalibai. Na ce ban gane, eh, irin na sadakan nan da ake ga. Na ce to ba a kawo ba, an kawo zan kawo. Da wanda ya ce na siyo ne, to wata matsala ce daban. Manufa sai na duba na ga zan iya siyan ko kuma a'a zan ba sa haƙuri, ko za an ce adadi kaza, na ce a kaza zan iya siya ko zan iya siyan adadin da ake buƙata. Amma sai ne mu na sadaka yake su, sai ya jira an kawo sai a bayar ko tunda ba a kawo ba shi kenan ya jira ranar da aka kawo sai a ce gashi. To da haka mu kiyaye. Now Allah ya kiyaye. Kai dai ba ka ban mutane ba, duk rayuwar da kake ma wani yana ganin cewa in kana dan ci gaba da waye, Laraba ne suke ba kuɗi. Wai an gaya ma su Laraba ba hukata ne, kawai kuɗi suke lafta a mutane. An gaya ma wani sai ce ai yana wankan Larabawa. Ta yaya? Laraba fa ba mahaukata ba ne, ka kula, sun fi ka ƙwaƙwalwa. Ko kuɗi za su baka kai musu aiki, sai suna da tabbas ɗin an yi aikin nan, ka kula da wannan. Shi yasa kafin a yi sai ka musu bidiyo ana aikin, sai ka yi kana nan su ce koma daga can hasko, mun ga wani abu dan can, buɗa mana shi, hasko shi maga sosai, don duk su samu nutsuwa cewa ba fa wannan za ka yi musu ba. Kuma a kwana biyu su zo da kansu su kalli wajen, su zo sai sun zo su mabishin ɗin wajen, sai eh yawwa, eh nan ne, eh sai ɗauko ya ɗauko map ɗin ya danna ce eh nan sunan unguwar na ɗan Ladi Nasiru ko, eh yawwa wajen na ɗaya kenan. Na biyu fa kuma kana yi kana tura mai location na wajen, daga nan zai dinga buɗa yana hanguwa. Lokacin da ka tura mai kafin a yi, bayan an yi gobe jibi sai ya buɗe zai ga wajen, ga rijiya an yi sabon location, ya bayyana wannan abubuwa da motsin motocin wajen da duk zai ga komai a wajen. Amma wani sai ce ai Laraba nan, ai alhamdulillah, tun da wani ya san Laraba ya samu kuɗi. Allah ya kiyaye mu. To me ake nufi da bawa ilimi gaba ɗaya lokaci? Malamai suka ce abin da ake nufi shine muhawalatu al-bulugh li tahsil an-nubugh fi adadin min al-ulumi allati tahtaju li sabrin wa thabatin fi tahsilha hatta yakuna talibul ilmi min ahli rusukh fiha. Yace abin da ake nufin bawa ilimi gaba ɗaya lokaci shine yin ƙoƙari wajen kaiwa domin samun nuna cikin da dama daga cikin ilimomi na aƙida ne, na tauhidi, na nahu, na sarfu, na balaga, na tafsiri, na ƙur'ani, na hadisi, na haka a ta lissafa ma. Ya ce wanda ake buƙatarsa amma ba a samun su sai da haƙuri da tabbatuwa. Haƙuri da me? Da tabbatuwa wajen neman su. Ya ce har ɗalibin ilimi ya kasance cikin tabbatattu a cikin waɗannan ababen. Ana taɓa shi a wannan za a je musallau hadis, an ce almarfo mai ake nufi kaza, a to almarfo a cikin balaga kaza ake nufi, almarfo a cikin sai kaga da almarfo almarfo ne, amma kowanne da akwai mai abin da ake nufi a wannan ilimin. Amma yankan rake na ana ce almarfo ba zai tsaya bambance ba, kawai sai ya shiga jawabi. An ce almarfo, wani menene almarfo? Sai ce a hadisi ko a balaga misali, an gane? Sai a ce a balaga, sai ka je ya ba a hadisi sai ya bayani.
Amma na marfo kawai sai ya sha hau labari. An ce a balaga ake so, ya ce a ai wannan shine marfo, abin da ya da ka sani kenan, wancan baka sani ba saboda me? Baka nuna a cikin ilimin ba. Malamai suka ce akan haka to ɗalibin ilimi na shari'a mai neman ilimin shari'a ya ce ba zai samu ilimomi na addini ba ya haddace su har sai ya kasance ya na ɗaya ya me ya sanya shekaru masu yawa wajen neman ilimin, daga nan zuwa can, daga nan zuwa can. Kuma sai ya kasance ya yi mai ya nemi fi shine khumusiyati tahsilil ulum, wasu ababe guda biyar na neman ilimi. Na ɗaya shine hifdhu nusus shari'a wal mutun al ilmiya al muhimma, haddace nasosin shari'a da kuma littattafai 'yan ƙanana na ilimi masu mahimmanci. Wa ɗalibin ilimi ne bai haddace arba'un hadis ba, bai haddace usulul talata ba, bai haddace alqawaid al-arba ba, bai haddace umdatul ahkam ba, amma ɗalibin ilimi ne za a yi musu da shi akan addini har gari ya waye, amma bai haddace ba. Kaga wannan ba ɗalibin ilimi ba ne. Ɗalibin ilimi ba hadda, in kai mai magana kawai sai ya ɗauko littafi, sai ya tsaya ina zuwa tukuna, sai je ɗauko yawa kaga wajen. Sai sa malamai suke cewa an rawaito Imam Shafi ya ce duk wanda ba shiga da iliminsa ban ɗaki to ba shi da ilimi. A ƙwaƙwalwarsa kenan. An rawaito suna cewa ilimi na yana tare da ni, duk inda na kasance muna tare. In a gida ne yana gida, in a makaranta yana, in a ban ɗaki ne muna tare da ni, ba a rabuwa da ni. Shi yasa in baka da wannan, baka da hadda da abin da ya dace a haddace. Wata matsala ka santa dole kai shiru. Aya kake so ka da hadisi, suka da Abdul Jabbar. Ka san duk Najeriya ba a taba jahili wanda ya jahilci Alƙur'ani da sunan malinta kamar Abdul Jabbar ba. Fatiha ce ba ni da tabbas ko yana da ya iya karanta ta daidai, amma banda Fatiha ragowa wajen ban san inda Abdul Jabbar zai kama aya guda biyu daidai yadda suke a rubuce kamar da Allah ya saukar da su ba, ban sani ba wallahi. Sai dai waƙa ya fito gaba gadi babu mai iya jijjiga shi, duk ya yi waɗannan abubuwa. Sai waƙa da koyi ta har mamaki yake da ƙasa take ɗaukansa saboda ilimin da binciken da ya yi mai tsananin nauyi, yana mamaki yadda ƙasa ma haba ƙasa banda mahaukaci ƙasa da wanda ya fi annabi ilimi ƙasa ta ɗauke shi. Ƙasa ta ɗauke shi. Kai wai mamaki yake wai ya ƙasa ba take iya ɗaukarsa. Duk ilimin ka kai Allah ba da manzanni, an tsallako sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in, duk suna yana ba wanda ya faɗa irin wannan. Shi yasa duk lokacin da ka ji ana koyi da ilimi babu sa'an irin su Abdul Jabbar dan ko su irin su Wanted Dutsen Tanshi da makamantansu, duk gaba ɗaya duk ɗaya ne wanda zai zo yana wani koyi. Duk wanda zai koyi da ilimi wallahi ba malami ba ne. Malamai suka ce ilimi matakinsa uku. Na ɗaya, in ka shiga sai ga kafi kowa ilimi. Lokacin da ya ɗan fara jin wata mas'ala kana ga bai san ba da saɓani ba, sai zai jahili ke. Ya ce mataki na biyu in ya kai sai ga a shefar da wasu abubuwan da bai gane ba. Mataki na uku yana kai sai gama da abu masail da dama ba abin da ya sani, ko dai abin da ya sani ya sani. Sai sa za ka ji su manyan malamai suna cewa haramun ne ga wani ya ji magana ta ya aiki da ita sai ya san a ina na ɗauko ta. Suna cewa idan kuka ji mun yi fatawa wacce ta saɓawa ƙur'ani da sunna, ya ce ku yi ɗau fatawar ta muku haɗa ta da bango, kuma ku shaida cewa lokacin hankalinmu ya tafi, ba mu da hankali.
Don wa a kiyaye ma addininka, ba wani za ka ba nassi. To nassin kuma a nan abu na farko sai ka haddace abin da ya dace ka haddace na nusus da mutun ilmiya. Mutun dole ne a haddace su, mutum dole ne a haddace su. In baka haddace mutum ba, ba ma a ganin ka matsayin ɗalibin ilimi. Shi yasa malamai na ƙira'at suka yi ittifaki akan cewa ba wanda zai zama a cewa malami ne masanin ƙira'at sai mutumin da ya haddace ɗaya daga cikin manyan littattafai na ƙira'at, kamar Shatibiyya, kamar Ɗaibatu Annashir, kamar haka. Sai ka haddace yadda ana taɓa ka za ka kawo dalili. Amma kawai an taɓa ka sai ka buɗa, yawa, kamar yadda yake cewa yawa a baiti na 18 18, sannan sai ka karanta. Inda wani zai ce zai juya wani ma'ana, sai ka ce kamar fa ba haka ba ne, manufa baka da yaƙini. Na biyu, in kana so ka zama ɗalibin ilimi cikakke, sai ya ka kasance huɗu majalisil ulama, sai kana halartar majalisai na malamai fi baldatihi, a garinka, a garin ɗalibi, wa misrihi, manufa da birninsu, wa safari, da yin tafiya, wa rihla, da barin gari, limujalasati ulama'il muslimin al-barizina fi asrihi, domin zama da manyan malamai musulmai wanda su ne aka sani da sunna da addini a lokacinsu, a wannan lokacin nasa. Kamar wannan lokaci a ce ya yi tafiya umara a baya ba, ana tafiya umara, hajji, duk domin a haɗu da manyan malamai, ka je kai ibada kuma ka ɗau ilimin addini. Ko ya tafi ne don ya haɗu da wani. To nan kama a ce ya je aikin hajji, da ya aikin hajji ya lazumci a Sheikh Saleh Fauzan, shi abin da ya je daman yi kenan, ya lazumci wancan malamin, ya lazumci wancan. To wannan dole ne inda kana so ka zama ɗalibin ilimi. Na uku, alqira'atu wal mutala'atu al manhajiyatu al mabniya ala khuttatin ta'siliyatin, shine yin karatu da lalle littattafai wanda zai kasance a tsare, wanda aka gina shi ala khuttatin, akan wani tsari ta asiliya wanda ake gina shi akan me? Akan ilimi. Kamar yanzu duk wanda ya san ilimi, ba ma na addini har na boko, kana son kai bincike akan wani abu, garin neman bincike akan wannan zaka haɗu da wasu masail, wasu abubuwa wanda baka san su ba. To duk wannan dacewa kana da jota ka rubuta suka wuce, in a wani littafi da shafin da komai ka dawo kansu, yanzu ba ta su kake ba. In ba ka da tsari, kana zuwa sai yau ga ma wata mas'ala, me ya kawo ka? Wata mas'ala ko mas'alar da ta kawo ka garin wani mas'alar sai ka sake leƙa wata, shi kenan sai wacce ma ta zo ta wuce. Kaga baka da wani tsari kenan ko? Wai yanzu za ga mutum ko a jami'a ya shiga library, amma bai ma sabe zai duba ba, sai zo ya leƙa wannan, yawa yau ga wani dictionary ba taɓa ganinsa ba, ko sai buɗa ha, ko ya leƙa ya ga wata kalma ya haddace ya fito. Me amfanin shiga sa library? Bai sani ba, ba shi da amfani. To da haka wannan abin da ya faɗa, ko a karatun boko ne, dole sai an same shi. Wajen bincike sai ya kasance mai tsari, ka san me ka je bincikawa, kuma abin ya kasance mataki-mataki. Min albada'i fi sigaril ilmi, ka fara da ƙananan ilimi wajen neman, ya ce hatta lusul ila kibari, haka kai zuwa manyan ilimi. Dole ne, dole ne sai an samu wannan. Abu na huɗu shine mudhakaratul ulumi ma al aqran, shine muraja'a ta ilimin da aka koya tare da abokanan karatu. Yanzu nan an gama karatu, mutane huɗu biyar su zauna, za a yi abin nan muzakara, muraja'a. To wannan abu ne mai kyau. Yayin da aka zo, mala ya ce kaza kaza, eh kaza, a nan ya ce fa kaza da kaza, haka ne. Sai wannan Kuma wannan ma na ji wani malami ya kai alhamdulillah kaza, sai ga an zo da wata fa'idar da malam ma bai ba da ta ba, kuma wannan abin zai sanya a fahimta ta gaskiya. Saboda ilimi lalle ka san cewa ba iya wajen malam ake ɗaukansa ba. Malamai suka ce alal aƙalla abin da malam in ya dage abin da zai baka na ilimi kaso 30, kaso 70 kuma yana hannunka wajen mu'amala da ɗalibai 'yan uwanka, wajen bincike, wajen muraja'a, wajen tsayawa fahimtar wannan abin da aka koya ma. To a nan za ka cike kashi 70 ɗin. Amma duk ƙoƙarin malam ba zai wuce kashi 30 ba na yi ma bayani. Shi yasa wannan yana da matuƙar muhimmanci yin muzakara. Haka nan ƙarƙashin wannan wa munaqashatu al-masail ma'a shuyukh al-athbat, da kuma tattauna mas'aloli tare da manyan malamai tabbatattu. Yawa malam alhamdulillah a jiya a karatu kaza kaza, yawa malam da wata mas'ala an ce kaza, sai me haka zaka ji malamai wani an mai tambaya sai ya awa 2 yana ba da amsarta, awa 2 ya ma bincike, sai ga ana bai fatsara ba, ba irin nan fatawar rahama fatawar wane ne ba, daman kafin a zo a rubuto tambayoyin an ba malam ya je ya yi sati guda an yi bincike wanda ya an yi tik, ya zo sai ba ɗan jarida ya ce wa'annan za a karanta. Da malam wani ne yake tambaya, aha me yake tambaya? Bacin ka gama binciken ga yana tambaya ne aka kaza, wato malamai sun yi bayani, yanzu ka duba littafi kaza sai ka zata kamar a lokacin abin yake. Ba mu ce abin ba wai ba kyau ba ne, a'a abu ne mai kyau, ba kai wancan matsayin ba. In kai haka ka taimaka, maimakon a ka zo ka ba da amsa da jahilci da kana ganin da kwatance-kwatance, ai wannan abu ne mai alkhairi. Amma ka san su aka san haka sun haddace saboda sun bi matakan na neman ilimi kamar da muka ambata a baya. Abu na biyar shine at-tadabbur wa ta'ammul wa tafkir al-mutawasil. Shine ko da yaushe ka dinga at-tadabbur, tuntuntuni, wa ta'ammul da lura, manufa abin da aka yi. Ana zuwa karatun nan ka tuna abin da aka faɗa ba yanzu fa za a ɗora. Mala ya faɗi wata magana yaya wannan da wannan, a duba da a ga kaza da ababe makamantansu. An gane? Wa tafkir da tunani almutawasil wanda baya yankewa. Kullum a haka kana ganin eh wannan matsala ta daidai da wancan, to wannan kaza, aiwa a karatun kaza abin da aka gaya mana kenan. Yanzu za ka yi mamaki in ka shiga littattafai har na malikiya, a littattafai a wani wajen za ka ji an ce farallan sallah guda kaza, kai gaba a ce ma a ƙara ma, kai gaba a ƙara ma, sai yaya haka. To wanda ya haddace na farko kana ce kaza zai ce jahilci ne, wallahi ba haka ba ne, malam mai ahalari ba haka ya faɗa ba. An gane? Wannan ka kawo wata matsalar da babu a nan, shi iya nan ya sani, sai ga ce a kai wannan sabon abu ne. To shi bincike na ilimi haka yake. Na baku misali, a kwanakin baya mun kawo wasu masail wanda malamai suka kawo su akan cewa halaccin mamu ya yanke sallah da me da limaminsa, ba kawo da dalilansu. To abin da ba mu kawo a matsalar ba, a Sheikh Salih Al-Fawzan daga baya na saurare shi a wani karatunsa ya kawo wasu matsalolin wanda ba mu ambata a can ba. Ba mamakin wani ɗaliban an yi wancan ya ga da dalilai da komai, an ambaci wasu zai ce a wannan babu ƙarya ne, iya wancan ne kaɗai. Kaga ba haka ilimi yake ba. Cikin misali abin da ya ambata, ya ce idan liman yana jan doguwar, idan mutum liman ko ba doguwar sallah yake ja ba, ya ta da isha Allahu akbar sai ja wal fajr ko sama'i zatil buruj, kaga duk ba dogaye ba ne. To amma kana kabbara nan sai ka tuna kayanka Na gaban masallaci, kalanzir ko dabino ko waye, kada fa a zo a kwashe ma. Ya ce ya halatta ka yanke daga liman, ka rage sallah, tsayin sallah, ka kammala, ka tafi mai wajen lura da kayanka, saboda kan dukiyar ka tarbata. Ya ce haka nan ha idan ya kasance kuna tafa ne rufka, za ku yi tafiya tare, kamar masu tafiya Legas ɗin nan da waye, dan zo za a isha a wani wajen kun tsaya, ya bi jam'i, sai mota tana ɓop ɓop, ba haka ake ba? Ɓop ɓop. In kai wasu Allah ya ɗaga za su in ka ga direba masu manya-manyan nan, in suna lura da kai ko mutuncinka, ba wani abu ba ne, abu ɗaya ne kawai, kafa a karɓi kuɗinka ne, an karɓa kai da banza ɗaya ne. Shi yasa yana shiga sai kulla ko ina ba ruwansa da kai. Fasinja su ba amala tsakaninsu, shi ya rufe kawai, ba ruwansa da kai, ko ba haka ba? In kana son wani abu ka kwankwasa ko kashi da kai a wajen shi bai dame shi ba, wani ba zai zo wajensa ba, ya gaba da kai. To ya ce a wannan yanayin ya halatta in ka bi liman, to sai ka yanke ka ci gaba da sallah, ka kai maza ka kammala, saboda kan wannan motar ko abokanan tafiyar ka wuce. Ya ce haka nan idan mutum Allahu Akbar, liman ya fara sallah, kaji ya ce wal fajr, sai ka ji fitsari ya danno ko bayan gida. Ya ce shi ma ba za ka yanke sallah ba inda bai kai makura ba, sai ka yanke bin liman, sai ka ɗora kai sallah, kai sallama, kai ɗau hanya. Kaga duk waɗannan ababen ai ba mu ambata baya ba. To yanzu wanda ya ji wancan, ba mamaki ya riƙe iya wancan, saboda bai sake faɗaɗa da sauraron wasu malamai da wasu masail ba. In yanzu aka ambata masa waɗannan ababen sai ci kai ƙarya ne, ai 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 ai. To ilimi yana buƙatar zama da manyan malamai da muraja'a da kuma yawan bincike. Sai an yaka ne za a sami ilimi. Kai ba na addini na ko ma menene ilimi, ko ma na menene, ba iya na me ba, ba iya na addini ba. Kuma wallahi in ka nace, in Allah da za ka samu, in ka nace. A wasu wajen na ba da misali, na ce lokacin da a jarabata ta sakandare na faɗi geography, abin ya mun ciwo. To da na je jami'a sai na ce a shi zan yi takassus. Sai da na yi digiri ne masters a kansa, na ce sai na yi, ba dai na faɗi, na ce sai na iya. To in mutum ba wani abin da ba za ka iya ba, sai dai in ba ka yi naci ba. Don abin da ka naci wala za ka samu. To haka ilimin addini in ka nace masa haka, haka na sana'a. Don abin nan da muka nace, wani abu da nake so na yi, kullum cikin oda nake, har Muktar yana taimun fada. Na ce ina so da inda zan kai wajen ne na ga wani abin nan compressor na tura a kawo, na gwada bai ba, na gwada da ƙarshe sai da na Allah ya taimake ni ya kai na samu duk abin da nake buƙata a wannan abin. Na ci an ka dan gwada ka ga na hon nan ba na gane ka jefar da shi, shi kenan ka wuce wajen. Shi ba ya jefar da kai, ya huta da kai. An gane? Ya gwada ka ga kai wallahi Qur'anin na yana da tajwidi, kawai kawai a bar tajwidin nan, shi kenan shi ba ya baka. Amma kana ce yau da gobe wallahi zaka iya. Da haka mu dage da wannan. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Mu tsaya a nan, ma dora a gaba wani lokaci insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.